Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya al'umman Najeriya da ma duniya baki ɗaya, wannan cibiya mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana farin cikin sanar da ku akan ingantattun magunguna da suka shafi cutuka kamar su basir, ulcer, typhoid da malaria, asma, hepatitis B, ciwon siga da sauransu. Wannan cibiya ta mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana cikin jihar Kano a kasuwar Tarauni. Muna nan a Black Posi Rahama Dubai Shopping Complex. Muna nan dab da Lailasto, kusa da Madalla Suya. Sannan za ku iya samun waɗannan magunguna namu a gurare kamar haka a cikin jihar Kano. Idan kuka ji Hadejia Road, kwana kotu, muna da shago a nan mai suna Darul Ansar Islamic Chemist. Guri na biyu a nan kasuwar Yan Kaba, titi mai kwalta, akwai wata plaza ana ce ita plaza ɗan sharu, ana nan a wannan shi ma nan akwai wani katin shago. Insha Allah za a samu kalolin magungunan mu da dama a wajen su. Za ku iya neman mu ta waɗannan lambobin kamar haka, kira har da ma WhatsApp. Za mu iya tura muku magungunan mu a duk inda kuke a faɗin duniya ta jirgi ko ta mota. Kar ku manta ku mana subscribing, ku yi liking da sharing a YouTube channel namu mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam. Kada ku manta, wannan cibiya ta mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana cikin jihar Kano, kasuwar Tarauni. Yanzu za mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Kar ku manta ku mana subscribing, ku yi liking da sharing, ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina yau ‘yan uwa masu albarka fatan alkhairi. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu lafiya. Marasa lafiyar mu duk inda suke, Allah ya ba su lafiya. Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lissam. Yan uwa, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun dora. A makon da ya gabata muna magana akan abin da ya shafi athara gairu malmusa, wato wasu abubuwa wanda wato wannan istimna'i ko masturbation ko zinar hannu ko nikahul yadi suke haifarwa, wanda ba za a iya taɓa su ba ko a iya shinshina su, sai dai a ji su, kamar dai abin da ya shafi, in an ce gairu malmus, abin da ya shafi kamar yunwa, kamar ƙishirwa, kamar farin ciki. Kaga duk abubuwa ne, yan uwa masu albarka, kun ga duk abubuwa ne wanda ba za ka iya taɓa su ba. To ita ma wannan, shi ma wannan masturbation ɗin yana da irin waɗannan abubuwa. A ƙarƙashin sa sai wani bincike sai zo da wani abun da ya shafi wani tambaya. Tambayan nan mun yi ta kamar me kam sai ya kuna muqaranatu bil khilaya mukhassasa al ma'lumat dirasa. Wai sau da yawa ana iya gwama abubuwa da yawa da suke banci wato wasu ilmai na ɗan adam au gaira hau kuma waɗanda ba na ɗan adam ba, min ma'lumatin nafi, akwai wanda ya zamanto wasu ilmai ne na me na amfani, wa gaira nafi'a, da kuma wanda ba su da amfani. Tambayar da aka yi kenan. To ga amsar, yan uwa masu albarka. Aljawab: law istata'na fi'lan qiyasan, da za mu yi aiki da wani abu na qiyasi, hadha lakum ha'il min ash-shara'idi aw al-khalaya, daga abun da yake zagaye da sharɗi ko kuma zaɓa, wa ajrabat hadhihi al-muqana, za mu gwada wannan gwajin da muka yi, da wajen da za mu samu ko lawajadna an tilka al-khalaya al-mahjuza li khidmat al-jinsi, da za mu samu wannan gwajin da muka yi, za mu samu wani hidima ko kuma wata hidima da wato jinsi, idan an ci jins bi ma'ana kamar al'aura ko azzakari, za su bada, wa khiyaluhu khatbu tafarruq khalayal bi shakalin laysa fihi ay wajhu muqarana wa sababi basitati shadida, la'anna al-khiyal jinsi amrun mutajaddid mutakallim fi zaman wal makan. Wato da za mu kiyasta ko mu gwada muhimmanci ko kuma rawar da shi kansa azzakari ko farji waɗanda suke wannan aikata masturbation ɗin, rawar da suke takawa, da ba za mu iya ƙiyasta wannan abun ba, wato fi zaman, a lokaci, wal makan, da kuma bagire, bi akasil anwa'u ukhra, saɓanin wasu nau'uka na daban.
Min ma'aluma, daga ilmai, wallati yuhaddadu laha makan, abun da yake iyakance wannan wani bagire ne, madarisa masalan, misali kamar makaranta da za a keɓe a ce makaranta ne. Wa zaman, idan kuma an ce zaman, ai ayyamul imtihanat masalan, misalin kwanukan ko ranukan da za a yi jarabawa. لذلك تبقى المعلومات الجنسي متزايدة بشكل مخيف، بينما تقاقص أي معلومات الأخرى بسبب الاهتمام وعدم الاستخدام المستمر. Wato jan hankalin da suka yi a cikin wannan amsar, lallai mutum ko mutane su yi ƙoƙari su daina aikata wannan masturbation ɗin, domin masturbation ɗin yana da haɗari sosai da sosai akan abin da ya shafi wato lafiyar ɗan adam. Sai aka ci gaba da bada dai amsa. Wa shakka bi anna mumarisi, ba kokwanto cewa shi wannan masturbation ɗin la yash'aru bi hadhihi muqarna, baya jin wannan abun da aka manta shi da makaranta da lokacin jarabawa. Fi marahil umrihi mubakkira, a matakai na shekaru wanda suke tsaka-tsaki da kuma abin da ya shafi sama. La'annahu la yazalu bi sadadil husul ala naw'il ma'lumatin nafi, wanda ba zai iya gusar da tafiyar da wasu ilmai masu amfani ba, wa gaina da kuma mara amfani. Yayin da mutum yake wannan masturbation ɗin, za ka ga baya iya tantance tsakanin halal da haram, ba iya tantance tsakanin lafiya da akasin haka, ba iya tantance tsakanin abin da zai amfane shi da kuma abin da ba zai amfane shi ba. Illa annahu wa bi mujarrad tawaqqufu an husul an ma'lumat dirasa masalan, sai dai kawai sai in ya kai ƙololuwa ko matuƙa ya ga wannan abubuwan da suke faruwa a jikinsa, wannan matsala ta haddasa masa wannan, shine zai kawo cewa ya kamata ya yi ƙoƙari ya daina wannan abin. Sai yulahiz anna kullu shay'in qad bada'a fi talashi, yulahiz zalika fi ijarati sayf. Wato hakan yana iya tantancewa, shi wanda yake wannan aikata istimna'i zai iya tantancewa, gaskiya abubuwan da suke faruwa da shi, ya riga ya yi tunanin cewa wannan istimna'in da yake shi ya haddasa masa wannan. Wa tusbahu mislu shara'il fidiyo qadima, zai yi tunanin cewa da yana yi kallace-kallace fina-finai da suke na baɗala da sauransu, ya kamata to waɗannan abubuwan su ne suke haddasa masa aikata wannan abun. Duk lokacin da ya tuno da wannan abun zai je ya aikata shi. Allati yumassuha sahibuha liyusajjala alaiha fi ma jadidin, wanda kuma abokinsa, kusan wani lokacin abokanai ma suna jefa mutum a irin wannan. Kamar yadda nake yin interview da marasa lafiya ko wanda Allah ya jarrabe su da aikata wannan istimna'i, namiji ko mace, da ka yi tambaya sai wani ya ce, sai ka ji mutum ya ce shi gaskiya abokinsa ne ya ja sa aikata wannan abun, wata ce wallahi ƙawarta ce. Allah dai kiyaye. Liyastaghillu bidhalika mukh ghayr mustakhdima wa dhalika yuhaddisu duna an yaqsida aw yulahiz. Sai ga mutum yana tafiya yana nufin aikata, wato ko kuma ya tantance matsalar da kuma akasin haka. Wa shay'an fa shay'an, wani abu da wani abu. Lan yabqa ay ma'lumatun mufida fi tilka khalaya, wato babu wani abu muhimmi mai amfani da zai saura a tattare da jikin mutum. Wa takunu kullaha mahjuza lil jinsi wallahu ba'da darji kullu ma huwa mufidun wan nafi min ulumi diniya wa duniya. Sai ga mutum ya duƙufa yana aikata wannan abun, ya jefa duk abin da ya zamanto zai amfane shi na jikinsa, na ci gabansa, na rayuwa da na lahirarsa da addininsa gabaki ɗaya. Allah ya kiyaye. Litasabbut min zalika yumkin su'ala ayyi shab min mudmini adati sirriya. Zaka iya tambayar saurayin da kowane irin saurayi in dai ya riga idonsa ya rufe, ko budurwa idonta ya riga ya rufe wajen aikata wannan istimna'in, fi ma idza kana qad yaqa al'an fi zihnihi ba'da takharruj min as-sanawi aw al-jami'a bi 3 sanawati faqat. Zaka samu da zaka yi tambaya ko ka tambayi saurayi ko budurwa wanda Allah ya jarrabe su da aikata wannan istimna'in, sun gama sakandare, bayan sun gama da shekara 3, ko jami'a da shekara 3, ko kwaleji da shekara 3, an fahimta? Ka tambaye su wato abubuwan da suka faru na karatu, kamar ka ɗauki wani topic a cikin wannan, kamar course ɗin da in ɗan sakandare ne, Topic ɗin da aka masa a wannan secondary subject taran nan, ka ɗauki ƙwaya ɗaya maka cikakken bayani, ba zai iya ba. Haka in ɗan kwaleji ne, ka ɗau wani course ka ce maka bayani a kansa, ko ɗan jami'a, ba zai iya ba. Sabida me? Saboda yana lalata ƙwaƙwalwa ne. Wa rubbama taqullu muddatun an zalika bi kathir, sai da yawa kaɗan ne ake samu za su iya wato defending ɗin wannan kwalin nasu. Yan uwa masu albarka, wannan su ne dai kaɗan daga cikin amsoshin wannan abin da ya shafi wato atharin gaira malmusa, wato abubuwan da ba za a iya taɓa su ba ko a iya ganin, sai dai a hararo su. Ko kamar abin da ya shafi wannan gaban nan ta ƙarshe da ya tambaya, yake cewa fima idza kana qad baqa al'an fi zihnihi, da za ka tambaye shi abin da ya saura a ƙwaƙwalwarsa bayan ya gama karatu da shekara 3, sakandare ko jami'a ko kwaleji, ba zai iya amsa maka wani abu ƙwaƙƙwara ba da za ka fahimci wannan abun. Muna roƙo Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kare matasanmu maza da mata da mu ma kanmu waɗanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙaddarta sun shiga wannan matsala. Muna roƙonka Allah, ya Ubangiji Allah ya yaye musu. ‘Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda yake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u Min Kulli Da'in Lasam. Kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.